أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku kamar yadda aka saba a cikin wannan shiri na musamman wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon tsira ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nauyaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidansa." Kamar kullum muna tare da shi babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Barkanmu dai malam.
Malam, muna muku barka da
Masha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan za ku dakace mu, muna dawowa, da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna kamar kullum muna ƙara muku jinjina da kuma fatan alkhairi, da fatan Allah Ta'ala ya karɓa mana wannan ibada da muke gabatarwa a cikin shi wannan wata. Allah Ta'ala albarkacin wannan wata ɗin, Allah ya kwato mana jagoranmu, wato Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaki, da fatan Allah Ta'ala ya kwato mana su da sauran dukkan 'yan uwa da suke tsare. Saboda haka, idan ba a manta ba, jiya malam ya yi mana bayanai dangane da hukunce-hukunce da suka hau kan yara da kuma yadda mata masu cikuna da ma masu shayarwa. Malam ya zo daidai inda yake mana bayani akan azumi na yara matasa, wato waɗanda suka cika shekaru 9. To zai zama lokaci ya yi mana halinsa, amma muna fatan za a biyo mu domin yin cikakkar amsa dangane da shi wannan janibi ɗin. Malam, barka ku da isowa.
Barkanmu dai malam.
To akar makalla, sakamakon cewa masu kallo ko da yaushe suna so su ji shin menene wajibin da ya hau kansu, sannan kuma musamman idan suna da yara suna so su ga cewa menene wazifa ce wadda Allah Ta'ala ɗora musu. To sai zama cewa daga cikin irin wannan ɗin akwai ɓangaren azumi na yara mata waɗanda aka ce da sun shekara 9 to wa'ana wazifa ta hau kansu na kalifanci. Ma'ana anan shine yawwa abin da ya hau kansu, abin da ya shafi sallah, azumi da kuma sauran abubuwa. Insha Allah za mu so mu ji sauran wannan janibi ɗin. Yawwa, insha Allah, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam akramakallah.
Muna ƙara yin tawassuli da zatin Allah, muna ƙara tawassuli da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, da annabawa da manzanni da masumai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta ƙwato Malam Zakzaki hafizahullah.
Ilahi amin ya Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Malam Zakzaki lafiya.
Ilahi amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi tsawon rayuwa.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika masa burinsa na tabbatar addini.
Ilahi ya Allah.
Waɗanda suka zalunci malam da almajiran malam da iyalan malam, Allah ka san su, Allah ka ɗau fansa saboda alfarmar Annabi da Ahlul Baiti.
Ilahi ya Allah. Ilahi.
To Malam Abdullahi, dangane da abin da ya shafi abin da muka yi magana a kansa, shine abin da ya shafi yarinya mace.
Na'am malam.
Cewa yara mata a fiƙihu na Ahlul Baiti mashuhuri shine idan suka kai shekara 9 to sun kai sinnu taklif, sun kai shekarun da nauyi na shari'a yake hawa kansu.
Na'am malam. Na'am malam. Allahu akbar.
To amma kamar yadda muka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Na'am. Akbar.
Allah yana son sauƙi, yana son ya sanya mana sauƙi, baya son ya sanya mana tsanani.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan ƙa'ida ce.
Na'am.
Duk wata ibada da Allah ya ce a yi, idan ya zamanto cewa mutum a haƙƙinsa zai samu cutuwa ko kuma zai samu tsanani ko zai samu damuwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kawo masa hanya wacce sauƙi zai zo masa.
Allahu akbar. Kenan ko da yaushe Allah dai yana nufin bayansa ko me kaga an ce ayi, to Allah ta'ala ya san za a iya ɗin ne.
Yauwa. Na'am. Yauwa. Yauwa. Don haka hukunci na farko, duk wanda ya kai shekarun da nauyin shari'a ya hau kansa, wajibi ne ya yi azumi.
Na'am.
Amma idan akwai wata larura da ta bujuro masa, sawa'un shekararsa 9, mace ce yarinya 'yar shekara 9, a'a ko mace ce 'yar shekara 30 ko 'yar shekara 40 ko 50 ko wato babu bambanci.
Akramakallah. Na'am. Akramakallah. To akramakallah.
Mutum daga ƙarami har babba, idan akwai wata larura da za ta sa ba zai iya yin azumi ba, to ba a ce masa dole sai ya yi azumi da wannan larurar ba.
Allahu akbar.
A nan muka ƙara so maganar kamar ita yarinya ɗin nan. Mace ta shekara 9, shekarunta 9 ɗin nan da ta kai shikenan takalifi ya hau kanta, ta zama mukallafa.
Allahu akbar. Na'am.
Mun yi bayanin wannan. To a nan tunda wajibi ne ta yi azumi, sai ya zamanto cewa ita kuma tana da rauni, kuma bi ɗabi'atul hal musamman wajejen mu sai ga yarinya shekara 9 ba ta da ƙwarin jiki ko kuma ba ta da juriyar da za ta iya daurewa wala Allah ta yi azumin nan jere 30.
Akramakallah. Na'am malam.
Wataƙila za ta iya yin na wasu kwanaki, wata ma kuma ta ba za ta iya yin na ko da rana ɗaya ba.
Na'am
To a nan gurin malamai sun ba da hanyoyi daban-daban, wannan kuma yana komawa ga mutum gawa yake yin takalidi, amma gaba ɗayansu suka ce idan yarinya ya zamanto idan za ta yi azumi zai sa ta yi rashin lafiya, to aka ce to bai ma halatta ta yi azumin ba.
To. To. Na'am.
Saboda yin azumin nan zai sa mata rashin lafiya. Rashin lafiyan nan ko da na wani ɓangare ne da jikinta, daga jikinta.
Na'am. Ko da ta cika shekaru ɗin ta riƙe.
Ko da ta cika shekara 9.
Na'am.
Yanzu yarinya shekara ta 9, amma idan ta ɗau azumin nan za ta yi rashin lafiya, aka ce bai halatta ta ɗau azumin ba.
Allah.
Hukuncin ta ɗaya da mutumin da yake ba shi da lafiya. Me hukuncin mutumin da ba shi da lafiya? Shine cewa idan bana azumi ya kama ba zai iya yin azumi ba, yana tsammanin idan ya yi azumin nan zai sa masa rashin lafiya, to bai halatta ya ɗau azumin nan ba. Idan ya yi azumin nan, azumin bai yi ba. Watan azumi in ya huce sai ya rama wannan azumin. To ita ma wannan yarinya watan azumin in ya wuce Lokaci wala Allah lokacin azumi ɗin lokaci saboda tsananin zafi da ake fama da shi, daga rana ta ɗan buga sai ka ji cewa rashin lafiya ta kama ta, ba za ta iya yin azumin nan ba.
Akramakallah. Eh. Musamman wannan yanayin da ake ciki. Na'am. Eh. Ya.
Sai a bari ta ajiye azumin.
Na'am.
Idan lokacin azumin ya huce, yanayi ya canza, sanyi-sanyi ya zo, to a hankali a hankali, yau an ta rama ɗaya, gobe ta rama, jibi gata, haka a haka a haka a hankali, a tsawon shekarar sai kaga ta iya rama azumin da ake binta.
Mhm. Na'am. Eh. Kama. Allah. Na'am.
Idan kuma na'am, idan kuma har azumin ya huce, har wata shekarar ta kewayo, yarinyar nan bata samu lafiya ba, bata samu ƙwarin jikin ba, bata sami ikon da za ta iya rama azumin nan ba, saboda har bayan azumin ma in dai ta ce za ta yi azumin, to za ta yi rashin lafiya.
Akramakallah. Na'am malam. Mhm. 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 Eh. Ya Allah.
Aka ce har wani azumin ya riske ta, to a nan ita ma ba wajibi ne ta rama azumin nan ba, amma za a ba da fidiya, shine mudannabi guda ɗaya.
Mhm. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Kaga wannan janibin kenan.
Mhm.
Janibi na biyu,
Akramakallah.
in ta riga ta ɗau azumin sai abin ya bujiro mata. Na farko dama mun ce in ana tsammanin in ta ɗau azumin nan fa za ta yi rashin lafiya, bai halatta ta ɗauka ba.
Mhm. Na'am.
Janibi na biyu, a'a, idan ta yi azumin nan za ta shiga cikin tsanani ne, ana tsammanin za ta faɗa cikin tsanani, mashakka wal haraj, za ta faɗa cikin tsanani da damuwa wanda kuma mutum ba zai iya jurewa ba.
Mhm. Na'am.
Za ka ga ta fita daga hayyacinta kamar za ta faɗi, tana cikin tsanani.
Mhm. Ya Allah.
To a nan ma an kore shi daga da ƙa'idatu na fil haraj.
Mhm. Na'am.
Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Addini min haraj. Na'am.
Allah bai sanya wani abu akan a cikin, Allah bai sanya muku a cikin addini, bai sanya muku wani damuwa da tsanani ba.
Na'am.
To a nan shine aka ce ita wannan yarinya ɗin idan in ta ɗau azumin za ta samu kanta a cikin mashakka ne da haraj.
Mhm. Mhm. To.
To a nan kuma wanda a bisa al'ada mutum aka gan shi wannan, to lalle yana cikin wahala.
Mhm.
To aka ce a nan ma za ta iya ajiye azumin.
To.
To amma a nan na fara magana, Sayyid Sistani yana da wata magana a nan a fatawa ta Sayyid Sistani.
To. Na'am. To.
Magana Sayyid Sistani a nan abin da yake cewa shine cewa ita wannan yarinyar na farko idan akwai wahala a gare ta ta yi azumin nan, to sai aka wahala kuma wacce ba za a iya ɗauka ba. Sai ce to ba wai za ta tashi ba ta yi azumi ba ne. Can mun ji kashi biyu ne.
Na'am.
Can idan za ta yi rashin lafiya, ana tsammanin za ta yi rashin lafiya, to tun farko ma bai halatta ta ɗau azumin ba. Amma nan idan ana tunanin in ta ɗau azumi ɗin fa akwai wahala, akwai tsanani a tare da ita, Sayyid Sistani a fatawarsa ya ce ta ɗauka ɗin.
Mhm. Na'am.
Amma idan ta ɗauka ɗin a kalli wasu abubuwa, ya ce na farko wajen lokacin ɗaukan azumi ɗin, wajen sahur, a duba a gani shin akwai wani abinci, akwai wani nau'i na abinci da in an bata ta ci zai sa ta samu ƙarfin jikinta da rana, zai ta wuni tana cikin kuzari da rana, kuma ba tare da ta cutu ba, ba tare da ta faɗa tsanani ba, za ta iya yin azumi ɗin.
To. Na'am. Mhm.
Ya ce to lazimi ne, ihtiyadi na wajibi a kalli wannan, a duba ɗin, a duba ɗin.
Na'am. To. Wannan duba malam kenan ya hau kansu iyayen.
Ya iyaye kenan ai, iyaye, to ita me take da shi?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Allahu akbar. Na'am, su riƙa muraƙaba abubuwan da ke zuwa.
Yauwa, yauwa, sai a duba a saman mata da inda wani sahur da za ta yi, yanda in ta ci wannan yanayi na abinci ɗin za ta samu kuzari a tsawon wuni, ba ta za ta yi azumin ba tare da wahala ba.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ya ce to sai a yi mata haka inda iko.
Mhm. Na'am.
Waila in ba hali yanda ake fama a cikin Najeriya misali, uwa haihuwar guzuma, ko aka ce ya kwance uwa kwance, iyayen babu, balle a sai a nema wa 'ya'yan da ƙyar ake abincin, ba lalle ne ma an kai azumi ɗin a samu abin da za a ci ba.
Akramakallah. Malam kenan. Gafarta malam. Akar gafarta malam. Inna lillahi. Iyayen su ma suna faman sagar. Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
To kaga idan wannan yanayi ake, kaga ba halin ma da za a yi mata, to kaga wannan kata'an ba wannan nauyi ya kauce a ce lalle sai an neman mata wani abinci wanda zai iya sa mata kuzari da sauransu.
Na'am.
Wannan na ɗaya kenan.
Mhm.
Na biyu kuma yake cewa idan ta ɗau azumi ɗin, wani aiki da zai iya sa ta jikinta ya mata rauni ta kasa kai azumin, shi ma a guje masa.
Na'am.
Misali idan za a sa ta aiki a cikin gida, aikace-aikace na cikin gida, wannan aikace-aikacen zai sa ma wanke-wanke ne, wanki ne misali, wani abu aka ga duk wannan aikin zai sa mata raunin jikin da ba za ta iya azumin ba, ya ce to a ajiye, kada a sa ta domin ta samu kuzarinta ya zama ba ta karar da shi ba, ta iya ƙarasa azumin.
Mhm. Na'am, kan shara, kan wanke-wanke da sauransu. Mhm. Kai niƙa ne. Mhm. Mhm. Na'am. To.
Idan kuma A ita ma akwai wani ko wasanni ko wani abu da in ta yi zai gaji da ita, kada ta yi, a barta, kada ta a hana ta ta yi.
Na'am malam.
Ya zama na in duka aka bi waɗannan hanyoyi ɗin ta samu ta zauna ta huta, to matsalan ma ba wutar ake ba mutane ba.
Ya Allah, lalle abu sai an a ɗan kunna fanka ko AC.
Amma an ce in zafi ya buga, yauwa, a ɗan ta zauna a ɗan kunna yar fanka ko a ɗan kunna ɗan AC, wutan ma ba wa mutane suke ba.
Haka maka. Lalle lamarin sai an
Mutane kawai suna cikin wahala da tsanani, ko ma babu ma tsaka raunin jiki, wahalar da aka jefa mutane ta raunana kowa da kowa.
la haula. Lalle malam, gaskiya musamman ma ya wannan lokacin ga azumi, sannan kuma ba wata, lalle abun la haula wala.
Ga azumi, ba wuta, ba ruwa, ba kuɗin, talauci kawai ake fama da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya rufa asiri, Allah ya kyauta.
Amin amin malam. Ya Allah.
To saboda haka a bisa wannan fatawa ta Sayyid Sistani ya ce sai Allah akari da waɗannan abubuwa.
Mhm.
Don haka idan ta iya ƙarasa azumin fabihi, an ba ta iya ƙarasawa ba to shikenan wahalar za ta sa ta ba za ta iya ƙarasawa ba, sai ta ajiye azumin nan, daga baya ta rama azumin, amma ba za ta biya fidiya ba,
To. Mhm. Na'am. To. Na'am, sai ta ajiye azumi.
ba za ta ajiye ba.
To.
To wannan ku ya kai mu sai mu ga cewa fatawa ta Sayyid Qa'id, shi ma Sayyid Ali Al-Khamenei, yauwa, shi kuma yake cewa a nan abin da za ta yi shine, shi bai kawo waɗancan sharuɗan sai an duba kawai, amma ma'auni a wajensa shine azumin nan da ta ɗauka za ta iya kaiwa ko ba za ta iya ɗauka kaiwa ba.
Mhm. Hafizahullah. Na'am malam. Mhm. Na'am, tun daga farko kenan.
Yauwa, Sayyid Qa'id kenan, Sayyid Ali Khamenei, cewa azumin nan da ta ɗauka za ta iya kaiwa ko ba za ta iya kaiwa ba.
Min bida ina akramakallah. Aha. Mhm.
Idan tsanani da wahala ba za ta iya jure shi ba a bisa al'ada yasa ba za ta iya kai wannan azumi ɗin ba, to ya halatta gare ta ta karya wannan azumi ɗin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idan ta karya shi, amma bayan sallah kafin wani watan Ramadanan ya kama sai ta rama wannan azumin.
Mhm. Na'am.
Idan har ba ta rama wannan azumin ba, ba bisa larura ba, wato lafiya bayan sallah ɗin ta samu lafiya za ta iya rama azumin nan ba tare da tsanani ba, ba tare da wahala ba, amma ba ta rama ba, to tana da kafaratu ta'khiri, shine ta biya mudannabi guda ɗaya na jinkiri da ta yi na ramawa har wani azumin ya riske ta.
Mhm. Na'am. Na'am. Eh.
Amma idan a'a matsalar ce ta same ta cewa ba za ta iya rama ɗin ba dai har bayan sallah ɗin ma dai ba za ta iya rama ɗin ba saboda tsananin take fuskanta ko wasu larurori ɗin daban, sai ya ce a nan shine abin da ya same ta, shikenan za ta rama wannan dai azumin ana binta, amma ba za ta ba da kafara ta jinkiri ba.
Ya Allah. Mhm. Na'am akramakallah.
Yawwa, to shi kuwa fatawa ta Sayyid ta Sheikh Makarim, a Sheikh Makarim a nan shi ma abin da yake faɗa shine cewa idan bayan sallah bata iya rama wannan azumin ba ko to har zuwa wani watan Ramadanan ya kama, to a nan shi ma kaga fatawarsa abin da yake cewa ya ce ba ma wajibi sai ta rama azumin ba.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. To akramakallah. Kenan sai dai ta ba da.
Yawa, to hukuncin ta ɗaya da na farko kenan.
Na'am.
Hukuncin ta ɗaya da na farkon da aka ce kamar ba ta da lafiya ne kenan, saboda raunin jikin, saboda azumin tsanani yake sa ta.
Mhm. Mhm. Eh. To.
Kaga kenan a nan fatawa ta Sheikh Makarim shine cewa za ta ajiye azumin bayan sallah in ta samu ƙarfin jiki da lafiyar da za ta iya rama azumin nan ta rama.
Makarim. Mhm.
In ma ba ta iya ramawa ba to shi kenan ba za ta rama azumin ba.
Mhm. To.
Hukuncin ta ɗaya da hukuncin mara lafiya, illa iyaka kowace rana za ta ba da mudannabi
Mallam. Na'am akramakallah.
na azumin da ba ta yi ba.
To madalla.
To kaga a taƙaice, kaga idan aka kalli wannan, kaga ashe akwai menene ake cewa akwai hanyoyi da duk inda muka kalli fatawoyi ta waɗannan maraje ɗin za mu ga kenan ba an ce shi kenan ko za ta mutu sai ta yi azumin nan ba.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Sai ta yi.
Da haka iyaye su kalla su lura yanayin waɗannan yaran ya yake, ko ba haka ba.
To. Na'am. Na'am. To za su iya koko. Mhm.
Ko da idan aka ga cewa gashi za su iya faɗa tsananin nan ko za su yi rashin lafiya, to bisa yadda muka yi bayani sai a san yadda za a yi ta'amuli da su a taimaka musu wajen sauke wannan takalifi da yake a kansu.
Na'am malam. Mhm.
Na'am.
Malam, baya kun yi ishara da wani abu musamman yanzu ma da kuka ƙara bayani kuka kawo waɗannan maraji'ai kusan guda uku.
Na'am.
Shin kenan a nan mutum zai dubi wanda yake taƙalidi da shi kenan?
Yauwa, mutum zai duba da wa yake taƙalidi.
To.
Zai duba ya gani da wa yake taƙalidi. Kamar waccan Magana da Sayyid Sistani yake faɗa bisa ihtiyadi na wajibi a duba a gama na abinci za ta ci da waye da waye, ana iya rabuwa da shi.
Na'am. To.
A kuma fatawar Sayyid Qa'id da yake ganin cewa misali kawai in dai da mashakka ɗin ba wai sai an neman musu abinci da daddare, bai kawo wannan ƙaidi ɗin ba.
Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Ka gani a bisa yadda ya faɗa wannan.
To. Na'am.
Yauwa.
To malam, muna godiya sosai.
To yayi kyau insha.
To akarmakalla, ina ganin za mu tafi hutu kenan go.
To lokaci ya ɗan ko?
Sakamakon su masu kallo gaskiya wani lokaci suna so su yi tambaya ko suna ta bugowa.
To.
To sai ya zama an samu shulug, ma'ana yawwa an samu yawwa, yawwa, don ya zama an ba su fili ɗin sosai.
To an samu rashin lokaci. Babu laifi, yayi kyau malam haka. To yayi kyau, yayi kyau.
Yawwa, sai ya zama sun bugo tambaya kuma kai tsaye an ba da amsar ta insha Allah.
To yayi kyau, babu laifi malam.
Yawwa, insha Allah. To masu kallo, sakamakon dai abubuwan da yanayin lokaci kuma sai ya zama ana ta bugo abin nan ɗin, to shi ne dai insha Allah sai ya zama ana bugowa, sai ya zama ba a samu ana amsa wasu tambayoyi. Sakamakon haka sai muka rage shi wannan lokaci ɗin da ya zama an bar muku lokaci mai dama yadda za ku ba da taku gudunmawa. Muna fatan za ku dakashe mu.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khomeini, da Zakzaki Sharafuddini.
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna dai ƙara jinjina gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Saboda haka za mu koma wajen malam don jin tambaya ta gaba insha Allah. Malam, sannun ku dai. To akar makalla, yanzu bisa dukkan alamu mun gama magana kenan akan su yara kenan matasa musamman.
To sai ɗan ƙarin tsokaci a kai shine cewa idan hakan nan ba wani tsanani da zai sami yarinya wacce ta kai shekara 9.
To na'am. Mhm. Na'am.
Wannan kuma hukuncin da muka faɗa fa yana hakan maza.
To.
Yaro namiji da ya kai shekara 15 ko kuma kafin shekara 15 alamun balaga suka bayyana gare shi, shi ma idan yana da irin wannan matsalar da muka faɗa a kan mace, to za a ɗabbaka masa.
To sha biyar. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am akarmakallah.
Bai keɓanci mata ba ta wannan janibi kenan.
To. Na'am.
Ta kuma ɗaya janibin shine cewa wannan abin da muka faɗa, idan babu wata wahala, babu cutuwa, hakan nan yarinya sai a bata ɗau azumi ba, ta kai shekara 9 ko ya kai shekara 15 bai ɗau azumi ba, kuma zai iya yi, in yayi ba zai rashin lafiya ba, in yayi ba zai faɗa tsanani ba, amma sai bai ɗau azumin ba, to a nan na farko sai ya rama wannan azumin, na biyu sai ya ba da kafara.
Mm. Mhm. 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 To. Na'am malam. Mhm. Mhm. To kafara irin ta.
Kafara ta azumi kamar yadda idan babansa ko babarsa ta ƙi yin azumi ko ya ƙi yin azumi za su ba da kafara, to ita ma wannan yarinya ko wannan yaron su ma in hakan nan za su iya azumin ba matsala ba wahala, sai suka ƙi,
Na'am malam. Akarmakalla. Mm. Eh. To. Ya Allah, sun shantake.
sai to shi to kafara ta hau kansu. Sannan abu na gaba shi ma fa ba wai daga cewa an ga yarinya shikenan tana ɗan haka dai sai a ce a ba za ta iya azumi ba, a'a dole sai an duba an gani, sai an la'akari da cewa waɗannan shin in ta yi azumin nan rashin lafiya za ta yi?
Mhm. To. Mm.
Ana tsammanin haka. In ta yi azumin nan tsanani take faɗa, dole ne ake ba wai sai an gwada ba.
Kenan akwai buƙata a yi gwaji kenan. To.
Wajen rashin lafiya idan ana tsammanin za ta yi rashin lafiya ɗin,
Mhm.
ana tsammanin kamar akwai wata da ake tambaya ɗazu, yarinya ce sai aka ga ta kai shekara 9 amma tana yin azumin nan, sai aka ga kamar kwana biyu takan ɗan yi ciwon ido,
Mhm. To.
sai ake tsammanin ciwon idon nan saboda tana yin azumi ne.
Na'am.
Kaga wannan tsammanin da ake yi, tsammanin da ake shi to bai halatta ta yi azumin ba.
Akarmakalla, na'am. Mhm.
Irin wannan abun misali nake bayarwa.
Na'am. Mhm.
Idan ana tsammani, amma in ta tsanani ne, wala Allah na tsanani idan ta fara aka ga yadda halin ta ya kasance, to kaga sai ta yi menene?
Mhm. Na'am.
Sai kawai a ce ta ajiye azumi din.
To. To na'am malam.
To wannan shine abin da ya kamata.
To ba laifi malam.
Na'am.
To malam, sai mun zo muka magana kan tsofaffi kenan.
To yayi kyau.
Yawwa, to su ya ne abin nan ɗinsu yake kenan, saboda sai ga sun kai wani manzali ba su iya yin shi azumi ɗin.
To mutanen da ya zamanto saboda tsufa ba za su iya yin azumi ba, su ma ba a ce wajibi sai sun yi ba.
Mhm. Na'am. Mhm. To.
Aka ce idan wannan azumi ɗin zai sa su idan sun yi su samu cutuwa, su cutu, to bai halatta su yi azumin ba.
Mhm. Na'am. To akramakallah.
Ba wai kawai ana ba su shawarar su ajiye ba ne, a'a bai ma halatta ba.
Na'am. Eh. Bai ma halatta ba sai ya tashi da niyya.
Mutum ya manyanta ya ɗau azumi, in ya kama azumin nan sai rashin lafiya ta kama shi, ko kuma in ya kama azumin nan sai ya samu tsanani da ya fita daga hayyacinsa ko ta fita daga hayyacinta, wanda a bisa al'ada duk wanda ka gani a cikin wannan hali to yana cikin hajaran majaran kenan ko.
Ya Allah. Mhm. Ya Allah, eh, sai da yanayi.
To aka ce to wannan bai halatta ma ya azumin ba.
Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa yauwa ba zai azumin ba, kawai zai ajiye azumi, amma za a ba da fidiya.
Wazifa shi kenan. Mhm. To sai a fitar da fidya.
Za a ba da fidiya.
Ya ci gaba da cin abincinsa.
Ya ci gaba da cin abincinsa, ba azumi a kansa, sai a dinga ba da fidiya.
Na'am. Mhm. Allahu akbar. To malam.
Tambayan ma da take a gaba shine cewa wai shin ya ma halatta ya azumin alhalin cewa ba rashin lafiya zai ba wannan dattijo wanda ya tsufa, idan ya azumi ba rashin lafiya zai ba, amma zai shiga cikin tsanani, zai sha wahala sosai.
To. Mhm. To. Akramakallah.
In yi azumin ya inganta ko bai inganta ba?
Mhm.
To a nan akwai waɗanda suka faɗa cewa ma kaman Saidu Ko'i da Wahid Khurasani suka ce ma wannan azumin nasa bai yi ba.
Mhm. Na'am. To.
Amma a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei da Imam Khomeini da Sayyid Sistani da Makarim, abin da suke faɗa shine in dai zai yi azumin, in dai akwai cutuwa in yi azumi to azumin sa bai ba.
Mhm. Na'am.
Amma in ba cutuwa ba ce, a'a zai shiga tsanani ne, suka ce azumin nasa yayi. Amma fa ba wajibi ne azumin ba, ba a ce azumi ya faɗa tsanani ba.
Na'am. To eh. Mhm.
Wannan shine hukuncinsu.
Ya akramakallah.
Yawwa.
To madalla.
Na'am.
To akramakallah, sai magana akan masu sana'a.
Na'am.
Wani ta yiwu sai an fita sannan a samo abin da za a shigo da shi cikin gida.
Na'am.
Wani ta yiwu aiki ne dai kamar yadda muka san aiki dai irin na leburanci ko ƙwadago.
Na'am. Na'am.
To za mu ga cewa idan azumi ya zo, musamman ma cikin wannan yanayi da ake ciki, zafi nau'u daban daban.
Haka ne. Haka ne.
To shin su ya za su iya kasa, za su ajiye azumin ne ko ya ne abin nasu yake?
To a nan ana magana cewa bari mu faɗi fatawa ta malamai kamar guda biyu ko uku kamar yadda muka yi ɗan faɗa a yanzu.
Mhm. Na'am.
Shine cewa mutumin da yake yana da wata sana'a ta wahala ce, wataƙila sana'arsa sai ya ɗau talla a kansa ya ta yawo a gari, sannan zai samu abin da zai ci da kansa ya ci da iyalinsa.
Mhm. To. Akramakallah, haka ne. Ya samu wani sosai. Ƙwarai.
Wataƙila sana'arsa ta wani ƙarfin ce, gini ne ko wata sana'a ce dai mai wahala wacce a lokacin da azumi ya kama, musamman gashi lokacin rana, to tsananin wahala ake sha ta yadda mutum zai shiga tsananin da bisa al'ada in aka kalli mutum cucu lalle fa mutum yana cikin halin wahala, yana cikin tsanani saboda ga azumi ga wannan sana'a tasa kuma yana cikin wahala kenan.
Ƙwarai. Mhm. Noma ne. Mhm. Mhm. Ƙwarai. Na'am akram. Eh. Eh. Ta yiwu ma sai ya shiga cikin ƙasa.
Yauwa, ko sai ya zai ta yawo a rana, gashi nan dai nau'o'in sana'o'i na ƙarfi masu wahala suna nan da yawa.
Mhm. Hmm.
To a nan aka ce shi ma Allah bai sanya masa tsanani ba. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Allah. Min haraj. Na'am akramakallah.
Bai sanya muku wani tsanani da ƙunci da damuwa ba a cikin addini. Allah haka ya ce.
Mhm.
Ko don haka a nan ma aka ce to wanda yake da wannan yanayi ɗin to yana iya ajiye azumi.
Ƙwarai. Mhm. Na'am.
Idan ya ajiye wannan azumi ɗin, idan ya ajiye azumin nan sai lokacin bayan sallah sai ya rama.
Mhm. Na'am malam.
Yauwa, bayan sallah lokacin da yanayi ya kama sai ya rama azumi ɗin.
Ya ba da eh. Na'am.
Kaga shi ma ba a ƙuntata wa kowa ba.
Allahu akbar. An ba shi farsa eh.
Ai nassi ne na Alƙur'ani, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin.
Ta'am masakin aw miskini.
A wata riwayar Miskin.
Miskin. Na'am, akramakallah, ƙwarai.
Ko? To amma akwai sharhi na fiqihu, akwai riwayoyi, akwai wane ne, shine aka kai ga wannan natija ɗin ko?
To. Hidda wannan natija ɗin. Na'am, akramakallah.
Yawwa. Amma muna son mu ce asalin mas'alar cewa mutum ba zai iya azumi bai ajiye, tushenta a Alƙur'ani ne.
Na'am.
Haka ne ko?
Kenan da nan ne masu ƙa'ida suka eh.
Yawwa, amma tafsilinta ya yake shine natijar da ake faɗa a bisa fatawa ta fiqihu.
Akramakallah. Na'am, akramakallah.
Amma a nan abin da ake faɗa shine wai fadan dai kawai ya zama mujarradin mutum ya zamanto cewa idan ya azumi zai ɗan samu wahala, zai ɗan gaji.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
Aka ce wai daga ya gaji zai gaji shikenan sai ya ajiye azumi. Ba haka ake nufi ba.
Mhm.
Ana nufin yanzu bari in faɗi ka je fatawar
Akramakallah.
Sayyid Sistani, abin da yake cewa ana yake cewa idan mutum ya ɗau azumi wanda azuminsa da ya ɗauka sakamakon wata sana'a da yake da ita, wacce idan bai je ya nemi ya yi wannan sana'ar ba, to ba abin da zai ci da kansa, balle ya ci da iyalinsa, ko kuma ba shi da wata hanya daban.
Mhm. Mhm. Ya Allah. Mhm.
Kaga kaman wasu hanyoyi yake faɗa.
Eh.
Misali da za mu ɗauka mutum yana da wata sana'a ta wahala, ta ƙarfi, ko sai ya zamanto cewa amma da watan azumin nan ya kama ba sai ya je cewa akwai hanyar da zai iya ci da iyalinsa.
Mhm. Akramakallah. Eh. Eh. Eh, akwai abin da za a ci gaba da sarrafa.
Yauwa, to a nan ba zai, to nan sai ya canza hanya, sai ya bar waccan ta ƙarfi ɗin, sai ya koma wata hanya ɗin da zai iya ci da iyalinsa ya samu ya azumi.
Mhm. Na'am. Akramakallah. Eh. Na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
Idan ko kuma akwai wata hanya da za a iya ciyan masa da iyalin ba da matsala ba, ba tare da ya zama nauyi akan wani ba, to a nan ba a ce sai ya je ya jefa kansa sai ya aikin wahala din ya samu ba.
Mhm. To.
Amma in babu wata hanya din sai ya fita wannan hanya din, sai ya je zai je ya samu ya ci da iyalinsa.
Mhm. Na'am.
A fatawa ta Sayyid Sistani yake cewa to a nan ya zamanto sai ya ajiye azumin, amma ba wai kawai ya ta cin abinci ba.
Mhm. To.
Abin da ake nufi shine yanzu ya fita yana aikinsa, tsanani ya kama shi da wajibi sai ya sha ruwa, in bai sha ruwa ba zai zama yana cikin halin matsala da halin wahala.
Mm. Cikin mhm.
Sai aka ce to sai ya sha ruwa daidai yadda zai iya, ruwan nan in ya sha zai iya ci samun ƙarfin da zai iya ci gaba da aikinsa. Ya shiga tsananin dole sai ya ci abincin da in bai ci ba yana cikin wahala.
Zai ta abin.
Sai aka ce to sai ya ci gwargwadon abincin da in ya ci zai daina jin yunwa.
Ya Allah.
Amma fa ba ana nufin in ya ɗan sha ruwan nan ko ya ɗan ci abincin nan azumi yana nan ba.
Akramakallah. To.
A'a, azumin ya karye, zai rama azumin bayan sallah.
To, akramakallah. Zai rama azumin da fa eh.
Amma duk da haka da aka ce ya karya din, ba a ce ya zauna kawai shikenan ya haɗa walima kawai ya ta cin abin da yake so ba. A'a, ce aka ce ɗan ruwan da zai taimaka masa ya iya fita daga wahala, da 'yan lomomin da za su taimaka masa ya iya fita daga wahala, sai ya samu ya ci ko ya sha.
Akramakallah. Mhm. Eh, ya dawo cikin hayyacinsa. Mhm. To.
Amma duk da haka, duk da 'yan lomomi ya ci ko 'yan makwa ruwa ya ɗan sha, to a nan bayan sallah zai rama wannan azumin.
Mhm. Akramakallah, ana in kun ce 'yan lemomi kenan saboda yanayin da yake ciki kenan, ko dai ba zai ci abinci ba kenan irin wannan.
Zai ci abinci, amma gwargwadon yadda zai zama cewa ya hana shi jin yunwa ta yadda zai iya ci gaba da aikinsa, ya fita daga wahala.
Aha. To, damar da aka bashi kenan. Eh.
Zai sha ruwa daidai da yadda buƙatarsa take, ya kau da wahala da tsananin da yake tare da shi, ta yadda zai iya ci gaba da aikinsa ba tare da wannan tsananin ba, ba tare da tsananin yunwa ba, ba tare da tsananin ƙishirwa ba.
Na'am. Mhm.
Ba ana nufin kuma shi kenan ya ta cin abinci ya ta shi kenan ya samu dama ya na keta alfarmar watan azumi din.
Eh. Kenan ba zai tai otal ba kenan malam.
Yauwa.
Akramakallah. Mhm.
To wannan fatawa ta Sayyid Sistani, kaga Sayyid Ali Al-Khamenei hafizahullah, shi ma abin da yake cewa shine duk lokacin da ya tsinci kansa yana cikin tsanani da wahala, to zai iya karya azumin nan.
Mhm. Akramakallah. To. Mhm.
Amma ihtiyadi na wajibi shine fa ba kawai shi ma zai zauna, kaga fatawar iri ɗaya ke kenan, ba kawai zai kuma ya ci abincin.
To. To, ya shiga otal.
Yanzu misali a ce to yanzu shikenan ya karya azumin, ya ci abinci ko ya sha ruwa, shikenan yana da ikon ya tafi kuma ya je misali ya je ya kusanci iyalinsa misali, ko ya je ya aikata wasu abubuwa waɗanda an hana mai azumi ya yi.
Eh. Mhm. To. Wanda eh suna karya.
Aka ce a'a, abin da aka sauwaƙe masa kawai idan ya ɗan ci abincin nan ko ya ɗan sha ruwan nan, to sauran ayyuka da suke karya azumi bai halatta ya je Ya aikata su ba.
Na'am. Na'am malam. Mhm. To.
Ba wai yanzu firi kake kawai ka karya azumi ba kawai kuma sai ka ci gaba kawai kaman sauran marasa azumi, ba haka ba ne.
Azad. Akramakallah.
A'a, gwargwadon yanayin matsalan nan da ka ci abinci shikenan, ko ka sha ruwa shikenan, azumin ya karye.
To. Ya Allah. Na'am.
Amma za ka kauce wa, za ka nisanci duk wani abu da kuma yake karya azumi.
Allahu akbar.
Sannan bayan sallah mutum ya rama wannan azumi din.
Wallahi.
Wannan a taƙaice kaga ita ma mafita ce ko ga waɗanda suke suna sana'a, sana'a su ta ƙarfi ce, idan suna yin azumin nan za su tsinci kansu cikin tsanani da wahala.
Na'am, ƙwarai sauƙi ne, eh. Na'am. Kansu ba za su iya.
Wannan kuma ƙa'ida ɗin kamar yadda muka faɗa, ba fa sai mutum yana da sana'a ba.
Na'am.
Musamman wani yanki ne yanzu aka jarabce su da yanayin tsananin zafin rana, ya zama mutane idan sun yi azumin nan suna faɗawa tsanani da wahalar da ba za su iya jure ta ba.
Na'am. Na'am.
To nan ma ya halatta gare su su ajiye azumi, wato su ci su sha gwargwadon yadda zai fitar da su daga tsanani. Bayan sallah za su rama, amma ba yana nuna kuma sai a mai da gari kaman ba garin azumi ba.
Na'am. To akramakallah.
A'a, za a kame daga aikata duk wani abu da yake karya azumi.
Na'am, akramakallah.
Yawwa.
To malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, za mu tafi abu gana shine magana akan mata masu jini.
To
Daga cikin sharuɗa an ce bai halatta yawwa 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 ce haka ne.
daga cikin sharaɗin ingancin azumi shine mace ta kasance ba ta cikin jinin haila ko kuma ba ta cikin jini na biki.
Ahsantum. Wannan haka yake.
To ala ayyi halin su ma wannan hukuncin sananne ne, shine cewa macen da ta tashi
Mhm. Mhm. To cikin jini.
farkon ta tashi tana al'ada ko tana nifasi biki, to a nan azumi bai inganta gare ta ba, ba za ta yi azumi ba.
Mhm. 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 To.
Wannan janibin kenan.
Mhm.
Idan ya zamanto cewa gari na wayewa sai jinin nifasi misali ta haihu ko kuma jinin al'ada ko yaya sai ya ɗigo mata, to a nan wannan wunin bai halatta ta yi azumi ba, azumin ta in ma ta yi bai yi ba.
Na'am malam. Mhm. Na'am malam. Na'am. Haka ne.
Idan ya zamanto cewa saura ɗan minti ɗaya ma a yi kiran sallah misali, ta ɗau azumi tun safe, Allah sarki, ta ɗau azumin nan tun safe tiryan tiryan, sai ɗan lahaza kafin a kiran, kafin 'yan mintoci kafin a kiran sallar magariba sai jini ya zo mata, sawa'un na haihuwa ne ko na nifasi, to ko na haihuwa ne ko na haila, to kawai a wannan lokaci shi ma wannan azumin da ta wuni tana yi ya karye, sai dai Allah ya ba da ladan niyya, amma sai ta rama shi bayan sallah.
To akramakallah. Allah biya. Sallah. To. Ya Allah. Kafin lokacin buɗe baki kenan. Mhm. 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 To. Na'am, to madalla. Mhm.
To wannan janibin kenan.
Na'am malam.
Sannan ta janibin wanka kuma shine matar da ta tsarkaka daga jinin haila, to wajibi ne kafin ketowa alfijir ta yi wanka, ta yadda idan ta wayi gari ba ta yi wanka ba, muƙaddara jiya da daddare jinin al'ada ya ɗauke mata, ko kuma yau da rana jinin al'ada ya ɗauke mata, kaga kafin ta yi sallah da wasu ayyuka, ai kaga dole sai ta yi wanka.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
To jini ya ɗauke mata ko da rana ne ko da daddare, almuhimmu kafin alfijir ya keto, wajibi ta wayi gari ta yi wanka.
Na'am akram. Mhm. Na'am.
Idan hakan nan bisa ganganci jinin al'ada ya ɗauke mata, sai ta wayi gari tana sane ba ta yi wanka ba, to wannan azumin nata babu shi, azumin ya karye, sannan kuma za ta yi kafara, za ta rama shi kuma za ta ba da kafara.
To. Mhm. To. Ya Allah. Inna lillahi. Mhm. Mhm. To malam, menene hikima ta wani janibi sai ga wasu matan suna azumi amma sallah sai ya zama sai a hankali?
A wannan wani ɓangare ne daban, azumi daban, hukuncinsa, sallah hukuncinta daban.
To.
Haka ne ko?
Eh, haka ne.
Hukunci ba azumi ba a sharaɗanta ingancinsa da cewa sai mace ta yi sallah ba misali.
Akramakallah. To.
Sallah hukuncinta daban, ibada ce ta wajiba da dole kowa sai ya yi, duk wanda ta wajaba a kansa.
Mhm.
Shi ma azumi ibada ce mai zaman kanta da take ta wajiba da sai kowa ya yi.
Na'am.
Haka ne ko? Da haka kowanne ajinsa daban.
Na'am, ƙwarai haka yake. To akramakallah.
Yauwa. Don haka abin da ya
Mhm.
shafi maganan da muke shine cewa idan mace ya zamanto tana sane hakan nan jini ya ɗauke mata, amma ta bari alfijir ya keto ba ta yi wanka ba, to azumin nan nata ya karye, kuma sai ta rama shi, sannan sai ta yi kafara.
To. To akramakallah.
Ko dai azumi ta yi azumi na wata 2 a jere, ko kuma menene Akwai ɗayan maganar na ciyarwa da miskinai 60.
Mhm. Mhm. Akramakallah. Eh, 60, eh.
Haka ne ko? Wannan janibin kenan. Amma idan ya zamanto cewa mace jini ya ɗauke mata amma lokaci ya ƙure, ba za ta yi, wato abin da nake so na ce shine daga cikin sharuɗan ingancin azumin mace shine kada ta wayi gari da haila da ba ta yi wanka ba, alhali haila ta ɗauke mata ko kuma alhali jinin biki ya ɗauke mata.
Akramakallah. Mhm. Mhm. Na'am.
Idan ta wayi gari tana sane, azumi ya karye kuma za ta rama shi da kafara. Amma idan lokaci ya ƙure, ya zamanto cewa ba za ta iya yin wanka ba, yanzu jini ya ɗauke mata, lokaci ya ƙure, ba za ta iya yin wanka ba, kafin ta yi wanka alfijir ya keto, aka ce sai ta yi taimama.
Ya Allah, inna lillahi. Mhm. Mhm. Yake na'am. To akramakallah.
Wannan idan ta yi wannan taimama shi kenan.
Na'am.
Amma idan aka samu ɗin lokacin ya ƙure, ba za ta iya yin taimama ba kuma ba za ta iya yin wanka ba, to nan aka ce azuminta ya inganta.
To. Na'am, aka saboda lokaci ya na'am lalle.
Saboda lokaci ya ƙure. Daman abin da yake shine cewa mutumin da ya yi ganganci, bisa ganganci, matar da bisa ganganci ta waye gari tana al'ada ta ɗauke mata amma ba ta yi wanka ba, a nan aka ce to shine sai ta yi ramuwa da kafara.
Mhm. Ya Allah. Cikin al'ada. Mhm.
Amma idan ba taƙaitawar ta ba ce, jinin ya ɗauke a ƙwararren lokaci ya ɗauke, ba kafin ta yi wanka, musamman ma ƙaddara irin da inda an ƙi ba da ruwan famfo ko a Najeriya ba ruwan famfon.
Na'am. Mm. Eh. Akramakallah. Mhm. Ba ruwa, eh, ana ta nema. Akrama ba Najeriya ɗaya ba. Akramakallah, eh.
Haka ne ko? Da yawa daga cikin garuruwa na Afirka ko shikenan ba ruwan famfo ɗin, kuma ruwan sai an siya, ba ma kuɗin siyan ruwan, ya za ta yi?
Sosai. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Akramakallah. Lalle lamarin sosai malam, ina sauraron rediyo kwanan nan malam, ina jin ana faɗi cewa ba ruwa kuma ba wuta, sai su hita wajen ƙarfe nawa amma ba su ana neman ruwa ba a samu ba.
Eh, yawwa. Subhanallah. Ana neman ruwan ba a samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata.
To ala ayyi halin. Don haka wannan shine ta wannan janibi ɗin.
Lalle abin malam. Mhm.
Saboda haka idan ya zamanto cewa babu lokacin yin wannan ɗin, to kaga ba laifinta ba ne.
Akrama.
Don haka a nan shi kenan azuminta ya yi, illa iyaka daga baya ta samu sai ta yi taimama ɗin daga baya.
To. Mm.
Yauwa.
Kenan dai abu nan ana akwai buƙatar kulawa ta eh.
Akwai buƙatar kulawa. Mutum shine zai lissafa, ya duba, ya kalli komai. Ai shi mutum a matsayinsa na musulmi ana son ya zama komai da lissafi yake.
To akramakallah, bal insana ala nafsihi basira.
Ko komai musulunci ai wazifa ce, program ne ko akwai schedule kullum a musulunce, akwai barnamij, timetable a musulunci.
Akramakallah. Mhm. Haka ne. Mhm. Gaskiya. Na'am malam.
Ƙarfe kaza za ka yi sallah, timetable ɗinka ne ƙarfe kaza za ka kaza, ko ƙarfe kaza za ka ɗau azumi, ƙarfe kaza za ka sha ruwa, ko timetable ne musulunci.
Mhm. Akramakallah, eh. Mhm. Sosai. Mhm.
Dole ne haka mutum zai zama a bisa wannan barnamij ɗin.
Akramakallah. Ahsantum malam. To ba laifi malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
To ya yi kyau insha
To malam, ina ganin za mu yi tambaya ta kusan ƙarshe kenan, wadda ita ce magana akan abin da ya shafi wayewar gari da janaba.
Allah.
Mutum ya waye gari da janaba, shin menene hukuncinsa da gangan kuma?
To ban san minti nawa muke da shi ba.
To kusan dai ƙarshe ne dai malam, ina ganin mintunan ba su.
Lokacin ya to ala ayyi hali shi ma a nan hukuncin wanda ya wayi gari da janaba, kamar yadda bai halatta, to kamar yadda bai halatta mace ta wayi gari jini ya ɗauke mata kuma alfijir ta bari alfijir ya keto mata ba tare da ta yi wanka ba, haka nan kuma wannan hukuncin ya shafi mace da namiji.
Mm. Mhm. Lokacin mu ya ƙare dai, amma dai duk da haka kuna iya ba da amsa, eh. Mhm. Mhm. To. Na'am.
Duk mutumin da ya janaba, mace ko namiji, a hukunci a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti bai halatta ga mutum ya wayi gari da janaba ba a watan Ramadan ba tare da yayi wanka ba.
To. Akramakallah. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wato duk mutumin da janaba ta same shi da daddare, wajibi ne a gare shi kafin alfijir ya keto ya tabbata ya yi wanka idan da sukunin yin wanka.
Mhm. Na'am.
In babu sukunin yin wanka, ya tabbata ya yi taimama.
Na'am malam. To akramakallah.
Don haka duk wanda ya yi janaba da daddare yana sane, ya wayi ga alfijir ya keto masa bai yi wanka ba, to azuminsa ya karye, sannan sai ya rama wannan azumin kuma sai ya ba da kafara, sai ya yi kafara.
Mhm. Akramakallah. Mhm. Inna lillahi wa inna, lalle akwai aiki malam. Mm.
Wannan fiƙihun makarantar Ahlul Baiti haka yake cewa bai halatta ga mai azumi ba ya bari ya yi janaba da daddare ya wayi gari bai yi wanka, alfijir ya keto masa ba tare da ya yi wankan janaba ba.
Mm. Da mm.
Wannan mace ne ko namiji, idan mutum bisa ganganci yana sane ya bari gari alfijir ya keto masa, ya yi janaba da daddare, alfijir ya keto masa ba tare da ya yi wankan janaba ba, sai ya rama azumin, sai ya yi kafara.
Na'am, ya yi zamansa. Akarmakallah. To malam, nan za mu iya cewa kamar ya ɗan abun nan, ya ɗan tsaya kuma sai bacci ya ɗauke shi ko
Wannan tafsiri ne, bayanin in ba mu da lokaci ko wala Allah sai mu ɗora a shiri na gaba in Allah ya yarda.
To, to ba lokaci, lokacin ya yi. Eh, to ba laifi malam. To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To Allah ya.
To masu kallo, za mu sake koma hutu na kusan ƙarshe kenan. Muna fatan za ku dakace mu. Muna fatan kafin mu dawo za ku yi shiri domin ba da taku gudunmuwa ta musamman. Muna fatan tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida.
Mi ta ibada dangina.
Da taimakonka nake yin waƙa sai ka lamince ka yarda.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa baiti tsarkaka na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mi ta ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana ya jama'a kar da ku zautu.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Na riƙe alin annabina, na riƙe alin annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Rabbi ka ƙara ninka salati gun manzanka wanda ka aika.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wanda ka baiwa ƙur'ani wa ahli baiti tsarkaka.
Mi ta ibada dangina.
Suna riƙe iyalan annabi tuntun hanyar suna ɗauka.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Adibu auladakum ala salasa khisalin ‘yan uwana.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Labbaika Imamu Allama El-Zakzaky mazalum tsanina.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Alakaro lafiya.